Sunana Mahadi Ɗorayi. Na zo ga Honorable Senator Bashir Dan Audu.
An daga appointment ɗinka daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 4 na yamma.
Me yasa tun farko ba za a gaya min ba? Sai da aka bari na zo sannan.
Yanzu me nake yi? Ba faɗa maka nake ba?
Akasi.
Ina nufin a gaya min tun kafin in sha wahala in kashe kuɗin jirgi ta wannan gurin.
Daga ma nan Kano kake? Ashe a kusa kake.
Kwarai kuwa, ranki shi.
Malam, nawa ne kuɗinka? 700 ne. Muka yi haka muka yi da kuko? Ga abin da za ka iya samu na.
Kai ka isa ka buɗe mun ido in ba za ka iya ba. Ka bar su biya. Ba zan wani. To a ban 500 ɗita mana in ba za a bani kuɗi na ba.
Ke kin isa kire na hankali? Ni ne sarkin yaƙin sanata.
Ai ban san lokacin da ya soja ba. Ballantana na san lokacin da ya yaƙi har yana da sarkin yaƙi.
Ka san me sunan sarki a kabilar su?
Eze, Diese of Abia, Dozo of Onitsha.
Seriki Sebelebe, Oduduwa Seriki Yorubawa.
Alkoruku ɗan bana kawo dada. Ala magaji gwanjan gwanjan.
Ke, wallahi ba dan ina ganin mijinkin sanata ba. Ke na wanke shi ya mari.
Ni za ka mara?
Ke din ba.
Security!
Kai, ya sa ku jefar da yaro?
Kai, ka kalle ni ka ce mun yaro?
Au. Ƙarfe 4 kika ce min lokacin da zan ga sanata.
Sanata ya fita.
Ya fita?
Gobe zuwa ƙarfe 11 sai ka zo ka gan shi.
Zuwa ne kin san alkawari na yau ne.
Wannan ya saba ma dokar ƙasa. A ce sai mutum idan har zai shiga ya ga sanatar shi sai ya ɗauki cin hancin ya baki.
Na waye kai?
Ni ne wa Farfesa Jibrin Alasa. But today I want to see him.
Hello, security.
Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya rabuwar sai dai tuntuɓe ko dai zuwan akasi. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya in dai da rai ka gaman rabe sai dai zuwan akasi. Ba na faɗa katon kogin soyayya rannan na ja na magana kan mun kai ƙuriya da na sani wani ƙaulin na ce waƙiya gun malaman tsoro akan buzo da ɗau darasi.
Akasi.
Barka da zuwa. Barka da zuwa ubana. Yana cikin Allah ya kare lafiya. Allah ya kare lafiya. Allah ya kare lafiya.
Tun ɗazu nake gaya miki cewa ki bar ni in shiga, ki bar ni in shiga, kika hana ni.
La ilaha illallahu jama'a. Sarki kake cewa wani?
A'a, kun ga ni fa ba wani abu na ce ba. Ina jin Hausar ta wace dai ba fahimta ba. Dama al'umma iri-iri ce. Wasu masu hankali, wasu kuma ba su da hankali.
Da ni kake wallahi. In kuma ka ce ƙarya ne, ka ce bala'in da yake 1977 zuwa yau 2015 Allah ɗora mai.
Wow! Swiss lace. Shiga kawai.
Ke, me kike nufi? Ya kamata in ga sanata ƙarfe 11. Yanzu kuma kin bar wata mata mai kama da turmi ta zo ta wuce a gaban nan. Me kike nufi?
Ina nufin ita za ta shiga. Madi Dore.
Malam, Allah kuma yayi, to Allah ya sa mu a danshinka.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ku shiga zakirai.
Mallakar kamfanin Abnur Entertainment bisa shiryawar Abdul Amart Mai Kwashewa.
La ilaha illallah.
Ba da umarni fasihin darakta Falalu Ɗorayi.
Zan iya shiga yanzu?
Shi ma sanatan ya fita.
Ya fita?
Ya je raka sarkin malamai airport. Ba na gaya maka mutumin shi ba ne?
To, amma dai zai dawo aiko?
Ai sanatan ya fita baya dawowa.
Ke yarinya ce baki san komai ba.
Dama kana da alaƙa da ita bayan.
Wallahi ni ne sanadi duka abin da ya faru.
Ki rufa mu asiri, anti.
Ba zai yiwu ba.
Ba ni wannan.
Ta min yadda nake so ba. So nake kai mata washin da koda itace aka sara za ta raba gida biyu a take.
Kai baka kama da yan daba ba, ban san a ce mutum zaka je ka sara da ita.
Abin da za a sara da wannan takobi, itace ma ya fi shi hankali.
Kai! Ah! Lafiya!
Dakata, dakata.
Kai min hukunci da takobin da ke hannunka, ka sare min wuyana, ka cire min kai a nan gurin. Ni saurayin ƙanwarka ne Ikilima, wacce ta rasu, kuma Ikilima ta rasu ne sanadiyar zubar da cikin shege, wanda ni ne sanadi, ni ne mata wannan ciki. Na yi tarayya da Ikilima a lokacin da na raba hankalinta da jikinta ba don tana so ba, na kuma wulaƙanta ta. Samira matarka budurwata ce a cikin gidanka. Na kasance da ita tsawon shekaru da dama muna aikata badala. Na yi mu'amala da ita tamkar matata bila adadin a hotel daban-daban. Sannan 'yarka Zinat da kake ikirarin 'yarka ce, ba 'yarka ba ce, 'yata ce. Sannan cikin da ke jikin matarka ba cikinka ba ne, shi ma cikina ne. Don haka hisabi ya rage gare ka.
Hisabi, hisabi, hisabi.
Kai za ka tashi a matsayin ka role ɗin da kake bugawa, kai kuma yanzu role ɗinka zai canza.
Eh, ni ne producer, ba ni da matsala da sansu.
Action. Da haka abin da za a yi naira miliyan 5 zan. Sarkin filaye, ka gaya musu idan harkan nan zai yi zan ba da miliyan 10.
Na san Alhaji baka gane ni ba, ni ne wanda kai wa alkawari akan maganar kuɗin gida da na zo na gaya ma, to yanzu haka ma an yi watsitsi da kayan.
Kaga malam, nawa ne kuɗin?
A'a.
Ai ba wani abu ba ne da
A'a, rabu da shi, ya same ni a gida ai na ci.
80 ne sakatare, kar ka yanka.
Haba.
Na gode yalla bai.
Kowa Dalin. Ga wani sabon shiri yana tallata kansa da kansa. Shiri ne wanda ya yi daidai da irin fina-finan nan naku na kallo.
Kowa Dalin.
Ki ji maganar sirrin ruhi kan so ba za na rufe ba. Lale nake miki amma ƙauna ta hana ni na yau barci.
Duk maganar sirrin ruhi fuska ake dubawa. So bai matsawa amma ƙauna ce take hana ai barci. Farin cikin ka ya zama tunawa in na zauna. Ina tunanin wa zai kama linzamina. Kaɗai ka zam tilo ka cafke min ruhina. In tare za mu kasance zanai rayuwa a cikin 'yanci.
Kowa Dalin. Shirin Kowa Dalin ya yi dakon lamura da dama a cikinsa kamar haka haka.
Ina zaki? Ina zaki?
Kowa Dalin.
Mai gadon zinare, takalmin linzami, ƙauna cikin ruhi, ta sha numfashi.
Launin fure kore, karɓe shi kin more, so gungu ba riba, in mun yi mun ware, duk masu jayayya sun gan mu sun dare, ba tsokana nai ba suna daban haushi.
An baza sirrin ruhi ya fita ƙauna ce a cikinsa. Kama salon masana zance soyayya mahaɗin ƙauna. Wace soyayya zan nuna ma. An faɗi sirrin ruhi. In ka zaro igiyar ka na kakkama. An faɗi sirrin ruhi. Ka kamo kifi a cikin koma. An faɗi sirrin ruhi. Na yi bayani na dalla dalla ba ka buƙatar sharhi.
Kowa Dalin.
Kana so na.
Yanzu duk soyayya da kike muku kuma sai kin hada da kuka? Ai sai ki rikita ni.
Kowa Dalin.
Mai babban riga.
Ni ne nan.
Mai mata buhu buhu.
Kada fa ki sa tsohon tsimi na fa ya tashi.
Yanzu ne sai in fara watsi da dala.
Ko cikin wuta ka faɗa zan yi in warce ka wallahi.
Allah.
Kowa Darling, a grand presentation from the makers of Dagamurna and Uwar Gulma, Friend Studios. Kowa Darling.
Kauna mai tushe dokin ƙarfi kore karya da uba da buɗe gwani.
Ra'ayi na so ba daɗin baki ba.
Kauna
jifa zane ba dan ɗan tsuntsu ba.
Kauna
tarko na sa baki zuro hannu ba.
Kauna
Ban lifayar ƙaunar ki da sa kaya a jikina.
Dan Allah ka dan bani 250,000. Wallahi ƙawata ce za ta yi biki.
Kai! Haba, haba!
Kowa Darling. Executive Producer Halima Atete. Producer Abubakar Bashir Mai Shadda.
Kowa da ka gani a nan darling ɗinta ne.
Gaskiya ne abin da ya faɗa. Ba wanda bai san ki ba a garin nan. Sunan ta Kowa Darling. Ku duba wayan ta ku kowa da ya ga sunan shi Darling.
Darling First Bank.
First Bank. Tsohon kuɗi ki nana cuta na. Kira shi da kuma mu gani.
Darling Shawagi Community Bank.
Ka yi shawagi da ni.
Darling Guarantee.
Ne garanti wato?
Garanti.
Garanti ne.
Darling Unity Bank.
Bari gani.
Darling Kaca Kaca.
Ku dakata, ku dakata. Ba ku
Kowa Darling. And directed by the Kannywood Peace Ambassador, Ashek Isa Alolo. You too can be a darling. Get a copy and you're a darling.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yan abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya siyo jinya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yan abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya siyo jinya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata
Kuma gaskiya gani ne ba zan iya ba. A matsayinki na mahaifiyata, wadda kika haife ni, kika sha wahalar ɗaukata a cikinki har wata 9. Kika ci kashi na, kika sha fitsari na. Sannan kika hana kanki bacci duk dan saboda kika cewa na samu jin daɗi. Sai na ga bai kyautata a ce ina zaune ban zo ina gaida ke ba. Abin da ya sa kenan nake zuwa gaida ke. Abin da nake roƙo a gurin ki Umma, ko da ba zan samu fara'a ki ba, dan Allah ki taimake ni aƙalla ko amsawar ki ne daga samu.
Ba na son gaisuwanka. Ka riƙe gaisuwanka.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Ki haƙuri Umma.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan
Ga wannan.
Harisu!
hanya. Wata
Ka gani kama da wanda zaka ɗauki ₦20 ka bani? To talauci na bai kai nan ba. Kana ji ku na fi ƙarfin ₦20. Ni da za ka taimaka min ma idan ka ganni a hanya ka wuce in wuce. Kar ka ma yi min magana. Na fi ƙarfin wannan ₦20 ɗinka. Me ake da ɗa fakiri? Me zan yi da wannan 20 ɗin? Ɗauki wannan 20 ɗin ka fita kan ranka ya ɓaci. Ba na son ganin ka, ba na son kuɗinka.
Wata uwa, wata
Ni da za ka taimaka min dan Allah dan Annabi. Idan ka ganni ka wuce in wuce. Kar ma ka zo gidan nan ka ce ka sani. In mun a haɗa a hanya ma ringa gaisawa dan Allah. Roƙon arziki nake. In mun haɗa a hanya mu ringa gaisawa. Kar ka dinga zuwa nan.
Wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su
Haba! Ka dame ni, ka dame ni, ka dame ni. Me zan yi da ₦20? Wai ɗana na ciki na ya kama ₦20. Allah wadar kamar ya sa ni yi kuka.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Ah.
Amin. Harisu, ya barka da an ce ka je nema na.
Eh, ka ji aike na kenan.
Eh ƙwarai, ina ji dama na san zancen. Shi yasa na zo. Mota ɗaya aka kawo ko rabi?
A wannan karin mota ɗaya ne. Sai dai amma kuma ina son a datsa shi ƙanana ƙanana ne.
Ba damuwa.
Ka je ka fara. In so zan zo in same ka. To insha Allah. Sai na zo.
Kai, mutanen Legas. Ah, har da ƙari. Har da wani ƙari. Alhamdulillah. To,
Umma, dama gidan ya Harisu muka fara zuwa muka tadda gidan a kulle.
ai yayanku ya je ya ɗibo bashin jama'a, ya cinye. Shi yasa da ya cinye aka kore shi ya ba su gidan ma da ya gina. Shi ne na gina wannan gidan. Ka ganna na dawo ciki na zauna.
Shi yayi Harisu ne haka?
Kai ma dai ka gani.
To me kashi cikin wannan musibar kuma? Umma.
To, kai ma dai ka faɗi.
Amma gaskiya in ya haka nake bai kyauta ba wallahi.
To, gaya maka.
Allah ya sauke.
Amin. To, ya ikon, ya kuma sana'a.
Kasuwa ai alhamdulillah. Dama ni ina harkar takalma ne, shi kuma yana harkokin kayan waya.
Haka ake so. Ai wannan al'amari a rayuwa ta duniya. Idan kana neman abu, nemansa za ka yi bakin rai bakin fama. Da ƙarfinka ba ka zama. Mu kuma muna nan iyaye muna taya ku da addu'a. Saboda kun san cewan addu'an iyaye baya faɗuwa ƙasa banza. Kuma idan na samu 'yan kuɗi, har gurin wa'innan malaman na kan ɗan mimmiƙa musu taya ni da addu'a. Ka san ni kaɗai jiki na tsufa ba zan iya yi duka ba.
To ai gashi mun ga amfanin addu'a da yake mana.
Kai,
Kuma Allah ya saka da alheri.
amin in na samu ma kaiwa nake muku addu'a.
Umma, ga wannan ni wanda na samu na kawo miki sai a ɗan yi maleji da shi. Ki riƙe ki manage.
Ni ma ga nawa.
Har da ƙari. Alhamdulillahi. Kaga shi yasa da yake shashancin sa ko kula su shi ban yi ba. Ba don komai ba sai na duba ba shi kaɗai na haifa ba, kuna da yawa. Alhamdulillahi. Ah, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
To ai.
Umma, dama a cikin wannan Shaddojin da muka kawo guda biyu shi muka kawo ma muna son za mu kai masa.
Kai ka rufe min baki da Allah. Ba abin da za a bashi a nan kayan gaba ɗaya. Dukkan kayan nan ba a ko daidai da tsike ba abin da zai gani.
Kuma to ai yayanmu ne fa.
Kafin ya zama yayan naku ainihin sanda na haife ku sannan shi ya zama yayan naku, ko ba a yi haka ba ne? Inda ban haife ku ba ai shi ba zai zama yayan ku ba ko? Saboda haka ba na son a bashi komai a cikin wannan kayan. Duka ni zan riƙe su. Menene kuma? Ai na haife ku. To tun da ni na haife ku, har na haife ku gaba ɗayan ku. Ba ku da magana sai abin da na ga dama na ga ya dace shi zan yi. Kuma ba wanda zai samu, har maƙotan nan ba wanda za a ba, kuma bakin ku gum. Kada ku kuskura ka gaya mu wani. Ba na so. Sai dai kuma dama kamar na sani za ku zo sai na siya nama da yawa. Barin tashi in je muku farfesu ku sha ku ji daɗi, ku san cewa kun dawo gida gurin mahaifiya ko.
Wata iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa.
Magaji. Yaushe kuka zo?
Ai, wallahi ɗazu muka shigo muka ce dama ban san inda kake ba shine muka biyo hanya.
Allah sarki.
Ashe a nan kake ɗan yin aikin naka?
Ƙwarai. Ai wannan shine hanyar cin abincin nawa.
Allah sarki. To dama muna so mu yi magana da kai ne idan babu damuwa.
Ah, ba matsala, ga guri na ai sai mu zauna mai magana kawai.
Yaya, dama ba wani abu ne ya sa muka zo wurinka. Saboda mun ji irin dangantakar da take tsakaninka da mahaifiyarmu. Har ga Allah mun san dai kai babban wanmu ne. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da kai. To amma irin abubuwan da suke faruwa tsakaninka da mahaifiyarmu ba ma jin daɗi. Dalilin hakan ne ma ya sa bayan mun dawo daga Lagos akwai yan tsarabar da muka kawo maka, muna so mu zo mu kawo maka ta hana mu. To mu dai gaskiya har ga Allah abin baya yi mana daɗi. Kuma mu mun riga mun san cewa baka da laifi a cikin wannan abin da yake faruwa. Shi yasa muka zo mu gaya maka.
Ba damuwa.
Wata uwa, wata uwa.
Ai ni sai dai muku godiya ma saboda zuwa da kuka yi.
Na sanya ‘ya'yanta kan.
Abin da nake so da ku shine mu haɗa kanmu saboda mu ƴan uwan juna ne. Duk abin da mahaifiyarmu za ta yi kuma mu yi haƙuri da shi saboda uwa uwa ce, ba mu isa mu bijire mata ba. Kun ji ko?
Duk da dai ta hana mu taimaka maka, amma ni da Magaji muka haɗa wannan. Muka ga ya kamata mu baka don ka toshe wata kafar da ita.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Kar ka damu yanzu. Ba ku ba sai kun bani ba. Tunda har ta nuna ba ta so wani abin ku ya shigo hannuna. To idan kuka yi haka kamar kun bijire wa umarninta ne. Kuma ni ba zan so a ce kun bijire wa umarninta ba. Saboda ina so kullum ku kasance cikin albarkata.
Amma yaya mu
Iya, ziyarar da kuka kawo min kawai ta ishe ni. Ita ma ta biya buƙata kuma ina muku godiya akan haka. Abin da zan ce muku shine ina muku addu'a Ubangiji Allah ya ba ku nasara akan harkar kasuwancin ku. Kun ji?
Amin.
Ba ku.
Mun gode. Mun gode.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Zainab. Na'am. Sai yanzu ake sharan ne?
Na tsaya na sami shi ya fita.
To, mai gidan baya nan ne?
Eh, ya fita.
Mu shiga to daga ciki. Bismillah.
Sannu Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Zainabu.
Kuma dan Allah ki yi
Kin ji ni shiru ko? Jiya na so zuwa gidan in kawo miki saƙonki. To wallahi kin ga wani adashi na shiga matar take ta min yawo da hankali.
Haba Zainabu. A ce 'yan 5,000 ta gagare ki in ta aike in ta aike. So kike wannan irin rayuwa kike so mu yi da ke? Kin ga fa abin da ɗan uwanki yake nan shi yasa ba ma shiri da shi. Sannan kuma ke kina son ki irin abin da yake yi? To yanzu ya kuke so na yi? So kuke na fita ne bara?
Ki yi haƙuri Umma. Insha Allahu zan nema. Ko rance ne zan samu in kawo miki in Allah ya yarda. Ki yi haƙuri kin ji?
To gaskiya kamata dai ki san yadda zaki. Yanzu to ba wani abin da zan samu in ya so in ɗan riƙe kafin wa'incan su zo.
To bari in duba, na san ba za a rasa ba.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yan abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya
Yanzu wannan me zai ce min?
Ki yi haƙuri.
Kin san fa ina da hawan jini, irin wannan abubuwan da kuke yi sai ya tamun da ciwo. Kuma yanzu wannan kuɗi ba abin da zai mun. Kullum addu'an nan ina sawa a ne muku. Ba dare ba rana. Wani abun ma da kuɗi na nake sawa a yi muku. Amma duk ba kwa gani. Ya kike so na yi yanzu?
A'a babu Umma, ki yi haƙuri, in Allah ya yarda zan kawo miki duk yadda zan yi zan yi in kawo miki insha Allah.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya.
Masha Allah.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Yawwa Zainab.
Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa.
Kin dai ji abin da na gaya miki ko?
Akwai uwa mai sanya ‘ya'ya su yau
Na ji mama, insha Allah zan yi ƙoƙari
To shikenan, sai an jima.
jinya.
Ba Allah ya kiyaye.
Wata uwa, wata uwa ce. Wace iri ce wannan waza ya ban amsa? Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce.
Tunanina ya gigita. Ba abin da na tarar da ke kina yi ne ya sa ni a cikin wannan yanayi ba. Face kasawa na a matsayina na mijinki. Abin da na tarar da ke kina yi ba halinki ba ne. Zainab, ina so ki gaya min, me na tauye miki a cikin haƙƙoƙinki na matata da har ya sa ki na tarar da ke kina aikata abin da kika aikata?
Baka rage ni da komai ba. Duk abin da na nema a wajenka, kana ƙoƙarin yi min bakin gwargwadon iyawarka. Don na zama ɓarauniya. Bai kamata in zama butul ba. Kana iya ƙoƙarinka don ganin ka sauke haƙoƙina da ke kanka.
To amma duk da haka, ke ce da kanki na tarar da ke kina cajin aljihuna domin ki ɗebi kuɗi. Me za ki da su in kin ɗiba?
Wallahi Umma ce ta sa ni. Umma ce ta buƙaci wasu kuɗi a hannuna. Ba ni da su. Na buga, na buga in ga yadda zan yi in samu kuɗin. Ban samu ba. Ni kuma na rasa yadda zan yi. Ta ce idan ban kawo mata kuɗin nan ba zuwa gobe za ta tsine mu. Shi ne zuciyata ta bani wannan shawara. Amma don Allah ka yafe mu.
Na yafe miki matata. Amma idan irin haka ya sake faruwa, sai ki sanar da ni. Rashin sanar da ni shi zai sa in iya tunanin cewa ba zaman amana muke yi da juna ba.
Ka yi haƙuri. Haƙiƙa na yi kuskure mijina.
Kin ga da kin sanar da ni duk wannan abin da bai faru ba. Nawa ta ce miki ki bata?
5,000.
Naira 5,000. Ai da kin gaya mu tuntuni wannan abin ai da an gama shi. Mahaifiyarki ai mahaifiyata ce. Ga naira 5,000 ɗin. Ki tabbata kin kai mata kuɗin nan yau, kar ki bari ya kai gobe. Saboda yadda ta nuna miki tana da matuƙar buƙatunsu. Idan kika kai mata za ta yi farin ciki kuma za ki samu albarka. Ni ma kuma zan samu lada. Ga kuma naira 1,000 wannan ki shiga mota da shi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai Zainab. Babu abin da ba zan iya yi miki ba don samun kwanciyar hankalinki.
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa.
Zainabu, ina fata dai an dace.
Eh.
Masha Allah. A'a, to ko ke fa? Yanzu ya kika gani? Wallahi kin kyauta. Sai dai Zainabu sun yi tsofaffi da dai da 'yan sababbin nan. Amma wa'annan Zainabu sun yi tsufa.
Oh, sabo? To ba komai, kawo sai mayar mai zai.
A'a, bari kawai, Allah ya miki albarka.
Wai da sai in bashi ya bada sabo.
A'a, Allah ya miki albarka. Sannu. Na gode.
Wato al'amarin rayuwar nan, Salisu, yana bani tsoro. Mutane kwata-kwata yanzu sun watsar da zumunci. Kawai kowa abin da al'amarin gabansa kawai ya sa gaba.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam. Ba gajiya Harisu. An kammala aikin kenan?
Eh, alhamdulillah an kammala. Eh, amma akwai kai uku da suka rage. In na sake dawowa sai in karasa.
Nawa ne balance ɗinka da ya rage?
500 ne.
500? Lallai haka lissafin yake Harisu. Ga wannan.
To sai dai kuma ban da canji, bari in nemo canji.
Kar ka damu. Ka je kawai ka yi ma iyali cefane da sauran.
Na gode, Allah ya saka da
Ba komai Harisu. Ba komai Harisu. Ba komai. Sai dai idan an kawo wata motar insha Allah zan neme ka sai in sanar da kai. Sai a zo a fassara shi gaba ɗaya.
Eh, ba da.
Na gode.
Na gode. Allah ya saka da
Wato gaskiya Aminu ka kyauta. Domin irin wannan bawan Allah gajiyayyu waɗanda suke aikin ƙarfi suna ciyar da iyalinsu. Su ya kamata a rinƙa taimaka mawa.
Ka san wani abu ne? Wannan bawan Allah ko da ba a taimaka ma kowa ba, shi ya kamata a taimaka masa. A da ba ƙaramin attajiri ba ne, amma a yanzu ya samu matsalan karyar arziki.
Ikon Allah, rayuwa kenan.
Ya riƙe manyan kuɗaɗe a ɓangaren kasuwancin shi, amma yanzu abin duk ya canza.
Farin wata fito fito
Zuciya gidan sarauta da sarauniya, na tabbata ba ni shan wuya don adalcinta da gaskiya. Na tabbata na fada a hannu na gari ba ta cutar da ni, lalle ne na zama agunta ne, ba za ta so ni in sha wuya.
Masoyina godiya nake in ka kira ni sarauniya, domin abun sarki gaba ɗaya babu kamar ta a duniya. Ka bani matsayi a gaskiya, hakan ya sa ni ta dariya. Ka nuna babai ni a gunka kai sarki ni ko sarauniya.
Da masoyiya idan ka dace za ka more rayuwa. Makama gaskiya akai mu dace jinin mu yin hawa. Shi ko adalci ki sanya ƙauna kullum ta dinga karuwa. So muka riƙe da kuke gani cikin zaman mu ba mai shan wuya.
Zan ba da shaida ko a ina in ce kana kula da ni. Ko na faɗi ka ko ban faɗi ba na san suna gani. In an tambaye ka mai za ka ce a kai na sanar da ni. Alkhairi zan so ka bayyana kar a yi mana dariya.
Mai zan faɗi akan ke in ba alkhairi san ba zan faɗi shi ba. Manzo ya ce mu furta kairi ko mi shiru me yasa ba zan bi ba.
Dama ni zolaya kawai nake, na san ka san ba ka yin sake. Dukkan halayyar ka na ƙwarai ne, Allah ya ƙara kariya.
Soyayya ce ta fito da ni a ko'ina an san da ni. Ki zo mu je mu zagaya alkawarin so ki riƙe.
To ya aka ji da gwagwarmayan kasuwa?
To alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Amin.
Allah ya bada sa'a sha kasuwa.
Wallahi Allah.
San da zuwa.
Yawa sannu.
Me haka? Bilkisu. Kawo shi. Ai, so kike ki ɗauka ki shiga da shi ɗakin ki. Ki je ki yi abin da aka saba ko? Ki saci na sata ki bar na bari. Ki kai wa ƴan uwa da abokan arzika. Cikin nan a ɗaki na za ta kwana. Ba za ta je ɗakin ki bare ki sata.
Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya.
Wato Harisu, ina son jawo hankalinka a bisa kan wata matsala da ta taso.
Inna lillahi. Wannan kuma wace irin matsala ce?
Wata matsala ce da na gani ta kunno kai da take neman ta shawo kanka. Amma insha Allahu ba za su shawo kanka ba. Shi yasa na zauna nan nake ta addu'a.
Kuma akwai wa'inda nake so su daɗa taimaka min da addu'a. Nake son ka kawo wani abu sai aka yi musu su daɗa taimaka min da addu'a.
Ba da mu. Me zan bayar?
Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'yanta kan hanya. Wata uwa, wata uwa, wata uwa ce. Wata uwa na sanya ‘ya'ya abin kunya. Wata uwa, wata
Yawa, dan albarka.
In bai isa ba sai a ƙara.
Ah, ba damuwa. Eh, zan je dai in fara kai wannan abin da suka ce. Ma da ƙari zan dawo in gaya maka. In ya so sai a nema, amma dai a tanaji ƙarin a aji a gefe saboda kar a zo nema ba a samu ba. Yawa, Allah ya maka albarka. Muna nan muna gaya ma Allah. In Allah da ba za su ci galban ka ba da ikon Allah.
Insha Allah.
Ga wannan. Ka kai mishi ɗinkunan nan ka ce ya zaɓan min styles masu kyau. Goben Allah ya kai mu zan zo in bashi kuɗin.
Kai kai kai! Ina saka?
Ni ce na bashi zai kai min ɗinki saboda ankon da zani.
Ayyo, kuɗin da kike sacewa shine kike tattarawa kike siyan kaya za ki aika da shi gidanku. Ko? Gani? Na gani, buɗe su. Har ba abin da za ka gaya mu. Na gani da idanuna. Wannan yarinyar duk ka ta take a gindin wannan yarinyar, duk abin da ka samu akan ta yake ƙare. Ta yaushe za a ci gaba da zama a haka?
Umma, anko ne ba aka kawo. Na biki ne da za a yi na 'yar uwarta. Ni kuma sai na ga cewa ya dace in ba ta ta ɗinka wannan anko. Kuma kuɗin nan ba wani kuɗi ba ne mai yawa, 3,000 ne ba kawai.
To watanni zamana a gidan nan a banza kenan nake zaune. Ban cancanci idan za ka yi wani abu ka sanar da ni ba kenan ko? Ka girma, ka yi gaban kanka, sai yadda ta ga dama yarinyar nan za ta yi da kai. Hmm? To shi kenan, ba damuwa.
Ki haƙuri Umma, an dai wannan amma Allah da nan gaba zan ƙara yi. Ga wannan. Ke ma sai ki siyo.
To, ah, na gode. Ka gani ma yanzu sai in je in siya nawa. Shi kenan. Na yafe maka. Na yafe maka ba komai. Amma fa a dinga kiyayewa. Saboda ba zai yiwu a ce komai ka tattara ka miƙa ma wannan yarinyar ba. Ita 'yar cin arziki ce. Dole ni ne na haife ka. Duk abin da za ka yi, ni za ka fara ma kafin kai mata. Allah ya kyauta. Ta je ta ɗinka ba komai. Ni ma zan je in siya nawa. Na gode. Ɗan albarka.
Amma ni dai na tabbata ba kowace mace bace za ta iya jure irin waɗannan abubuwan da ake mata a gidan nan. Gaskiya cin mutuncin ya fara yawa.
Ki haƙuri. Kin ji ko? Saboda ni na san cewa wannan abin ba mai ɗaurewa ba ne. Ki haƙuri har Allah ya sa a rabu lafiya.
Magaji. Yusuf. To, ba zai yiwu ku zauna a gidan nan riɗa-riɗa da ku ana ciyar da ku ba. Ba zai yiwu ba. Dole ku tashi ku je ku nemi na kanku domin ku taimaka ma kanku. Ya za a yi ma haka? Ni wallahi ba zan haifi ɗa in zauna ina ba shi abinci ba tare da ya tashi ya taimaki kanshi ba. Idan ku jin gaya muku.
Haba Umma, ai haƙuri ake yi. Shi zafin nema ba za ka taɓa tara arziki ba. Haƙuri ake har sai lokacin da Allah ya kawo.
Ai, to, haka ko? To ai ko da kake zaune dole sai ka fita ka nema. Ni fa duk ɗan da nake tare da shi in yana son mu zauna lafiya da shi, to dole ne ya je nemi kuɗi ko ta halin kaka ya kawo min. In ba zai taɓa yiwuwa in zauna da shi haka kawai ba wani abin arziki ba.
Umma, mun ji shawarar ki kuma Allah da za mu ɗauka.
Amma abin da muke so da ke shine ki riƙe mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu arzikin mai amfani.
Tabdijan. Sai in zauna kawai in ta muku addu'a a banza. Ku kuna zaune kuna kwance a gida ana baku kuna ci. Ba zai yiwu ba. In dinga addu'a yana bin titi yana ta tafiya ba inda zai sauka. Ba zan yi haka ba. Sai dai ku je ku nema, kowa ya tashi ya nemi na kansa.
Umma, haƙuri zaki. Yaran da ke gani kamata ki riƙa haƙuri a kansu, kar ki riƙa zafafawa. Saboda idan kina zafafawa yanzu za su yi ƙoƙarin ganin cewa sai sun burge ki sun samu kuɗi ko ta halin ƙaƙa. Hakan yana iya jefa su wata hanyar halaka domin su samu kuɗi.
So kake kai kaɗai kai ta wahala da ni sufa naka ba zai ishe ni ba. Amma kaga idan suka tashi suka nema, ai Hausa sun ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Ka kawo suka kawo sai a haɗa, kaga sai su yi kauri. Amma kai kaɗai ban yarda da haka ba.
Haƙurin nan da shi zaki, duk abin da kike buƙata daidai gwargwado zan ga cewa na miki. Saboda haka da Allah ki ƙyale su kawai.
To, ni dai ina so dole su nema. Ku tashi ku tafi, zan yi magana da ɗana.
Wai a ce mu da mahaifiyarmu kan ba ita haife mu ba, saboda dai kawai ba mu da kuɗi.
Abin da ya kamata mu yi shine duk inda kuɗi suke mu tafi mu je mu nemo su. Idan muka same su, idan muka dawo, na san za mu samu kyakkyawar kulawa da yabo a wurin mahaifiyarmu. Idan ba haka muka yi ba, to gaskiya akwai matsala.
To, ni dai na ga duk wata buga-buga da ya kamata a ce min muna yin ta. Sai dai har yanzu babu wani labari. Amma me zai hana mu tafi Lagos, ko a can za mu iya dacewa?
Amma ba ka kawo shawara mai kyau. Can ɗin ya kamata mu tafi. Kaga idan muka je muka samu kuɗin sai mu dawo.
Umma, to dama ina son miki wani albishir. Bana in Allah ya yarda za ki ƙasa mai tsarki ki sauke farali. Na biya miki kujera.
To, na gode. Allah ya saka da alheri.
Kuma babbar kujera fa na biya miki, ba ma ƙarama ba.
To, yanzu babban kujeran za ta kai nawa?
600,000 ne.
Babban kuɗi kenan ai. Ina, ai, kawai a bani kuɗin jajari.
A'a. To amma Umma, me zai hana ki je ki sauke farali?
Rufe baki! Wai ke wa sa baki ki a cikin wannan magana ne? Wallahi ina gaya miki, magana tsakanin ɗa da uwa ba a san idan kika sake samun baki sai ranki ya ɓaci. Ba abin da ya dame ki cikin wannan. Ba zan je ba tunda na taɓa zuwa a bani kuɗi na in ja jari.
Umma, wani da abin da nake dubawa da yake zuwan da kika yi a baya umara kika je. Kuma kin ga haji ita ce farilla. Ko ba haka ba? Sai nake gani ya kamata a ce kin sauke farali ko?
Lokacin da na tafi Maka, lokacin kana ƙarami, kuma umara na tafi. Kaga idan kuɗin suka ƙaru nan gaba sai in ƙara koma ai. In dai ana so a gama lafiya ba ni. Eh, shi kenan.
Haihuwa ta yi ranarta. Allah ya mai shani don shinki.
Amin.
Allah ya sa mu a don shinki.
Ni yaushe zan yadda in haifi ɗa a cikina a ci an waye gari wata banza ta zo ta kama shi ta kanannaɗe shi sai yadda ta ga dama? Ba haife ta ba.
Yarda da wannan ba. Ai, ku kuka yi sake. Shi yasa haka ta faru da ku.
Ni yanzu ga su surukaina, ina ji ina gani. Komai sai a yi a gidan nan, amma iyaka ta ido. Komi zan yi a gidan nan, abu ya fi ƙarfi na. Daga ne musu magana yara na sai su hawo ni kamar su suka haifa min ɗan. Abu ya fi ƙarfi na, sai dai in sa ido in kallo.
Ai ku kuka yi sake. Ni? Ba dai ni ba. Da ta ji gyaran muryata, dole ta natsu. Ba zan haifi ɗa. Ai ita cin arziki ce. Cin arziki ta zo yi nan gidan. In haifi ɗan in gama wahala da shi. Rana ɗaya auro ta ci arziki sannan ta ce tafi ni iko. Ai ba a haife ta ba. Allah ba a haife ta ba. Ke kika ga dama. Ci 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 ci. Ci.
Gaskiya ne, ai ni na yi sake.
Ai kar ki damu kawai ki ci goma irin wannan ma idan na zo. Zan ce ta dafo ta kawo kuma za ki ci.
Ni wane ne? Ai na yi sake. Ai gidana ni da surukaina tsakanina da su sai hangen nesa. Ni na isa in ce wani abu ma a gidan nan? Yara na sai su kagwargwaro min kamar za su cinye ni. Abu ya fi ƙarfi na.
Ina. To ni baki san wani abu ba. Wallahi ko gyaran murya ta ta ji.
Hajiya, kin ga aiki.
Kaga aiki Basiru.
Ah, to.
Aiki yayi kyau kamar yadda nake so.
Yawwa, haka ake so.
Wallahi yayi. To yanzu da me da me ake da buƙata?
Eh to, Hajiya, in dai son samu ne muna da buƙatar yashi tifa biyu. Saboda akwai 'yan ƙarasa ba mu ƙarasa hundo ba, sannan muna da buƙatar ƙofofi su ma. Eh.
To shikenan. To da Allah Basiru, idan aka kawo kayan nan a taimaka min a yi da sauri. Saboda ina son nan da wata 2 in sa 'yan haya a gidan nan.
Insha Allah Hajiya, za a gama kafin lokacin, karki damu.
To shikenan.
Insha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Za a kawo abin da aka buƙata in Allah ya yarda.
To na gode Hajiya. A gaida gida.
Za su ci.
To, ina fata ba wata buƙata ne saboda ina so mu ci.
Akwai mana. Babu kayan abinci a gida. Komai ya ƙare fa.
Yaya babu kayan abinci? Ba shekaran jiya nan na sayi kayan abinci ba?
To, Umma ta kwashe komai.
Ta kwashe kamar yaya?
Wasu ƙawayenta sun zo ne ko su waye ni dai ban sani ba, ta ce in kwashe duka abincin kawo musu, wai sun kawo mata kuka.
Shi ke tunda taimako ne ya dama wannan shi ne arziki. Ba damuwa, idan na fita yanzu zan je store in ya so sai in siyo abin da ya kamata ce na siyo sai in to.
Harisu, lokaci ya yi da ya kamata a ce ka dawo cikin hankalinka. Waya maganar kuɗin Alhaji Habibu ne, yaushe za ka ba su kuɗinsa?
Eh to, abin da ke faruwa shine wallahi kuɗin nan kullum da su nake kwana nake tashi. Amma ka san yadda al'amuran suke. Sai dai insha Allah zan yi ƙoƙarin cewa na bashi kuɗinsa.
Ka san dai mutumin nan ba haƙuri yake da shi ba, domin na ji yana maganar zai kai ka kotu. Saboda haka ka gaggauta ba shi kuɗinsa domin ka kare mutuncinka.
Ba damuwa, insha Allah zan san yadda zan bashi kuɗinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Gashi. Ɗazu bayan fitanka aka kawo takardar nan, baka daɗe gaskiya ba. Lafiya, me ya faru? Menene?
Sammaci.
Sammaci. Waye ya kai ka kotu?
Ɗaya daga cikin mutanen da suke bani kayan ya kai ni kotu don yana bi na bashi.
Bashin nawa?
Miliyan 50.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Miliyan 50.
Ƙwarai.
Ina za ka sami miliyan 50 ka maida musu da kuɗinsu yanzu?
Ai ni ba wannan bace damuwata. Damuwata ita ce da zarar an samu labarin cewa an kai ni kotu, sauran mutanen da suke bi na kaya, wanda suke bi na bashi, duk za su ce in biya su. Kowa na shi sammacin zai biyo baya idan ban biya ba.
Subhanallah wa ni'mal wakil.
Ke ba ki dangane ba shigan mu ba ne ne?
Ka banni in sakata in wala in barar da je lokaci na ne a'a.
Ni ki gaya waƙa? To wallahi wannan ma da kake ta zo da mai kyau kenan. Akwai wani sanda nake ganin ta, wani ma za ka gajeren wandan yankakke ne ɗaya dogo. Da ganin ka ganin shi ɗan.
Kai wa kanka katankatana. Kai baka tsaya ka ci a nan ba kafin ka je can kuma an cinye.
Lallai maza ba ku da tabbas.
Ina za ki je?
Da na san irin wannan maganar zaka gaya min da ban zo gidanka ba.
Ki ƙoƙari ki bani haɗin kai.
Amma sai dai ni ma ina so na baka na gudunmawa.
Ƙawance ma da aka kulla shi a hanya ba wai 'yan uwa ne na jini.
Ƙayar ruwa.
Abin ne kai mun surprise wallahi.
Kai macuci ne wallahi.
Ana raba shi da kiwon awaki yana kyallata haihu da tsautsayi ta gifta wai bai san dawan gari ba. Ƙayar ruwa, amarya ta yi kashi a moɗa.
To in Ali shugabana ne in mutu yanzu.
Wannan magana faɗar Allah ce?
Ƙayar ruwa.
Kai ba za ka gane.
Eh to.
Ƙayar ruwa.
Kawai shafa'i da wuturi zan yi, sai ci abinci sai in dawo ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da gaske nake.
Alhamdulillah.
Ashe kam da walakin goro cikin miya, banza ba ta kai budurwar kaza kasuwa, in ba fasa kwai akwai kashe 'ya'ya. Ƙayar ruwa daga kamfanin ASG Movies waɗanda suka kawo muku shirin fim ɗin Bakar Walƙiya. Ƙayar ruwa.
Ai ga ta nan, ku tambaye ta in ƙarya ne.
Ni kike gaya wannan magana? Kin san aman da yake fitowa daga bakinki kuwa?
To na ga dai mijina ne.
Ke kin tabbata abin da kika faɗa gaskiya ne?
To ai shi mai bunu a gindi baya kai gudunmowan gobara don bai san me zai haifan mai ba.
Daddawar bakar uwa bakin uban miji kashata da kukan zuci gwamma na fili. Ƙayar ruwa.
Ke uwa ce.
Wanda ya san kansa ba zai yarda ya mu'amala da sauran abubuwan da suka shafi na kowa ba.
An riga an yi mai wuya. Wannan wata kaddara ce kuka samu kanku a cikinta, sai ku runguma.
Ƙayar ruwa. Shiryawa Ibrahim Khalil. Daukar nauyi Amar Muhammad.
Alhaji.
Labari da tsarawa Ibrahim Khalil. Umarni Ali Gumzak. Ƙayar ruwa.
Menene hukuncin mutumin da ya aura wa ɗan uwansa mace wacce take ɗauke da kanjamau?
HIV fa.
A zuƙi jininsa a samu. In ya so ni da shi in ma mutuwa duk mutu tare.
Yanzu daman kin san kina da wannan cutar. Wannan shine sakamakon da za mu samu daga gare ki.
Astaghfirullahi allazi man lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana nan tafa da ɗumi-ɗuminsa.
I have indeed committed a great offense to you, whose face is as bright as a full moon. You are indeed a brilliant star that outshines others in the galaxy. Do me the favor of accepting my apology, lest I become the saddest person in the world.
But don't think your eloquence impressed me.
Really?
A pessimist sees the difficulty in every opportunity, while an optimist sees the opportunity in every difficulty. Janmaji Productions blazes the trail with the first ever Kannywood English film. There Is a Way.
So you are now a successful lawyer, Barrister Isham Nasir.
I have an outstanding case that have been waiting for me.
Will you tell the court your name?
Umma Aimana, my lord. Come on, that case is gone already.
It is not gone. I have to revive it.
Exams in the university are different from exams in secondary school.
It was given to me.
Who gave you? You should never be involved in exam malpractice.
You have a defense lawyer?
I'm a university lecturer.
And you have the audacity to follow my daughter to this house?
That is what he said, my lord. But I have never ever known any man anywhere apart from him.
Your faculty of thinking is poor.
You met your match and I am the one.
There is a way. Highly optimistic and incredibly enthusiastic, living his life in the darkest night, but still believes that the night will end and the sun will rise.
Look at the size of this house. Does it look like a poor man's house? Look at the clothes we are wearing. Is it the same as yours? This food you're eating. Get out!
There is a way. There is a Way. Produced by the icon Abba El Mustafa.
But don't you think this is a calculated plan against you?
Directed by Falalu A. Dorayi. There is a Way.
I'm a beggar. I'm begging for alms.
Begging is a bad thing. It is wrong. It debases you as a human being.
No, no, leave it. Thank you for your advice. Thank you.
Farin wata fito fito haske gari.
Tauraruwa da samaniya ke ce guda. Soyayya ce ta fito da ni a ko'ina an san da ni. Ki zo mu je mu zagaya alkawarin so ki riƙe.
Soyayya ce ta fito da ni ta ko'ina an san da ni. Na zo mu je mu zagaya alkawarin so na riƙe.
Tarkon so ya kama zuciya, gidan sarauta da sarauniya. Na tabbata ba ni shan wuya don adalcinta da gaskiya. Na tabbata na fada a hannu na gari ba ta cutar da ni. Lalle na zama agunta ne, ba za ta so ni in sha wuya.
Masoyina godiya nake in ka kira ni sarauniya. Domin abun sarki gaba ɗaya babu kamar ta a duniya. Ka bani matsayi a gaskiya, hakan ya sa ni ta dariya. Ka nuna babu ni a gunka kai sarki ni ko sarauniya.
Da masoyiya idan ka dace za ka more rayuwa. Mu kama gaskiya akai mu dace jinin mu bayin hawa. Shi ko adalci ki sanya ƙauna kullum ta dinga karuwa. So muka riƙe da kuke gani cikin zaman mu ba mai shan wuya.
Zan ba da shaida ko a ina in ce kana kula da ni. Ko na faɗi ka ko ban faɗi ba na san suna gani. In an tambaye ka mai za ka ce a kai na sanar da ni. Alkhairi zan so ka bayyana kar a yi mana dariya.
Mai zan faɗi akan ki in ba alkhairi san ba zan faɗi shi ba. Manzo ya ce mu furta kairi ko mi shiru me yasa ba zan bi ba.
Dama ni